Baba Suda, Sarkin Labari.
Kasuwar barafa yanzu ta mutu, masu koɗan ƙanzo da zagayen gidaje Allah ya ba ku mu samu sun sauya salo.
Gaskiya muna samun canjin yanayi haka. Sai in kai tun daga safe in tashi ban ci abinci ba, da rana ban ci ba, da daddare ban ci ba.
To yanzu dai maimakon Allah ya ba ku mu samun an koma a ba da wankau ko ɗiban ruwa da dangoginsu, su kuma sai su ba su abinci.
Eh, na ibar ruwa ce ka bani kuɗi gwanda bani abinci.
A hannu guda kuma, a yayin da masu koɗan ƙanzan suka fara yin ritayar dole, su kuma wasu magidanta masu tashi cikin mutane su yi tasu barar yanzu sun hara sun yafa.
Haka ake ta fama kullum a masallatai, a kan hanya. Kana tafiya ma za a tare ka a ce da Allah ka taimaka mun, ban da ma abincin da zan ci, ban ci ba ko tun safe, wani ma yana da iyalai.
To madeji, ko su tasu kasuwar tana ci ko kuma su ma ɗin akwai yiwuwar su ritayar a nan gaba. Ko da dai su kuma ‘yan baiwa masu kasuwar kirifto wasunsu su ma sun fara raba wuta. Shakku ya shigo ciki, sun fara tunanin ajiyewa, yanzu faɗuwa ke ba riba.
Gaskiya sai ka zo ka gama wahala kusan wata 2, 3 kana mining, amma sai a zo biya sai dai a ɗan samma ko kuma kai asara.
To wasu dai suna ganin dama aitin can su ne suka yarda da shi suka saki zahiri za su je su kama gaibu. Bayan an daɗe ana faɗa tsintacciyar mage ba ta mage.
Suna tunanin cewa wai mining zai cire su a talauci. Maganar gaskiya, mining ba zai cire ka a talauci ba.
To a hakan dai akwai kuma ‘yan iya wuya ba gudu ba ja da baya, su yanzu ma suka fara kiriftan.
Amma a yanzu ma ni na ƙara ɗaura niyya, ja da baya aka ci ba tsoro ba ne. Mu yanzu muka fara ma yin crypto insha Allah.
To madeji, ko me sirrin da ya sa wasu suke makalewar su zama daram a yayin da su kuma wasu suke yin hijirar? Ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa.
Dakta Shuwa farin cikin mai cuta sauƙi.
Auzu billahi minas samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, sunana Dr. Shuwa Alhikima, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya. Mun sake buɗe muku babbar cibiya mai suna Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mun buɗe ta ne domin ci gaba da taimakawa al'umma masu fama da rashin lafiya. Da duk wata rashin lafiya da take damun dan adam, wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna masu tarin yawa wadda suke magance duk wata rashin lafiya da ta shafa jikin dan adam, wanda ya samu asali daga cikin ɗibbin nabawi da kuma ilimin muka na magungunan gargajiya na zamani wanda aka sarrafa su cikin ilimi da kwarewa ta fannin lafiya. Duk mai fama da wata matsala da shafi jikinsa zai iya zuwa cibiyar mu ko kuma ya kira mu domin jin cikakken bayani, wanda insha Allah zai samu maganin da ya dace da cutarsa, kuma insha Allah zai samu lafiya. Wannan cibiya mun buɗe ta ne a nan gida Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar, a nan cikin garin Kano, a nan kan titin Zuro, daidai kwanan gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, office mai namba 5 saman Pizza Hut. Ko ku kira ma kan namba kamar haka 090 60 60 35 30. Allah ya ba kowa lafiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki wai ko nasara na jin tsoronki. Wanda kuma gabanin mu nutsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayar da umarnin sakin dukkanin ƙananan yaran nan da aka kama da zargin cin amanar ƙasa sakamakon shiga zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar a ranar 1 zuwa 10 ga watan Agustan shekarar 2024. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a lokacin da yake magana da manema labarai a fadar shugaban Da ke birnin tarayya Abuja. Ya kuma ce an kafa wani kwamiti da zai binciki yadda aka kama su da tsarewa da kuma kula da su, inda ya kara da cewar shugaban ƙasa Tinubu ya ce a saki yaran tare da sadar da su ga iyayensu. Shi kuwa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce inda shine shugaban ƙasa, matakan da zai ɗauka wajen cire tallafin mai sun saba da wanda shugaba Tinubu ke ɗauka waɗanda suka talauta 'yan ƙasa da kuma jefa su cikin halin kakanikayi. Atiku, wanda shi ma ya yi alkawarin cire tallafin man a lokacin yaƙin neman zabensa a shekarar 2023, ya ce matakan da zai ɗauka sun haɗa da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma sake fasalin kamfanin NNPCL tare da mayar da hankali akan matatu da kuma sayar da matatun gwamnati ga 'yan kasuwa domin ganin suna aiki yadda ya kamata. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran ya ce ma'aikatarsa za ta ɗauki matakan da suka dace domin magance rahin fahimtar da ta faru a tsakanin kwamishiniyar harkokin mata da ayyukan jin kai Hajiya Amina HOD da wata ma'aikaciyar lafiya a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad. Hakan na zuwa ne bayan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya umarci ma'aikatar da ta binciki lamarin tare da mika cikakken rahoto ga ofishinsa cikin sa'o'i 48, bayan da ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi kira ga gwamnan da ya gaggauta korar kwamishiniyar bisa zarginta da cin zarafin wata likita. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Zainab Abdulkadir Sha'aibu da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda wasu matasa suke ƙara nisa a shaye-shaye a daidai lokacin da ake ta fama da kai.
Za mu fara da saƙon Rabi'u Ɗahiru Rabi'u inda yake cewa, duniya kenan, kowa da abin da ya dame shi. Ubangiji Allah ya kiyaye mu da wannan mummunar ɗabi'ar, masu yi kuma Allah ya ganar da su gaskiya, amma muddin ba su daina ba to babu su babu samun mafita a rayuwa, domin ba za su amfanar da kansu ballantana wasu su amfana ba. Sako daga Salisu Ahmad. Wannan saƙon kwa cewa yake, kai jama'a, Baba Suda abin mamaki, ɗan Bahaushe kaga har takama yake yi da shaye-shaye, Allah ya shirye mu amin. A ra'ayin Munkaila Ahmad. Ishaq Muktar shi kuma cewa yayi, Allah dai ya kyauta, amma ba a cewa komai sai dai addu'a. Shaye-shaye wannan lokacin ya zama ruwan dare, ba maza ba mata, abin sai dai addu'a. Allah ya kawo mana mafita, su kuma Allah ya shirye su. Sako daga Firdausu Ibrahim Na'ibawa. Sunusu Sani Dala kuma cewa yake, an samu matsala a wajen tarbiyya, sannan kuma 'yan siyasa sun ƙara ta'azzara lamarin musamman ga matasa. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Mafita shine a koma ga Allah, kowa ya yi haƙuri da ƙuncin rayuwa da ya samu kanshi a ciki, a dage da addu'a kawai ita ce mafita, amma ba maganar shaye-shaye ba, sai dai ya ƙara ruguza ƙwaƙwalwa da tunani mara kyau, in ji Muslim S Fage. Maman Safna kuwa cewa ta yi, Baba Suda, haka ni ma ranar nan na ga wata budurwa ana miƙa mata, su kuma masu miƙa matan suna kan mashin. Fatan mu dai Allah ya shirye mu amin. Shaye-shayen har da mata, ku da muke ganin ku ne iyayen yara, yanzu kuma a ce ku kuke shaye-shaye, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Sako daga Mansur Sani. To bari mu karkare da saƙon Baita Abubakar Dotsa inda yake cewa, gaskiya dai Baba Suda wannan abin takaici da yawa yake, wallahi kuma duk inda ka zagaya sai ka ga masu shaye-shayen nan. Ubangiji Allah ya sa mu dace duniya da lahira baki ɗaya.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda yanzu kasuwar bara ta daina ci saboda sauyawar yanayi, inda wasu almajirai masu koɗan ƙanzo suka fara yin ritayar dole. A yayin da wasu kuma suka sauya salansu tun da dai hagun taƙiya sai suka koma dama. Domin dai dama daman ita ce dahir ɗin, tun da dai yanzu maimakon su ringa bi gidaje suna Allah ya ba ku mu samu, sai suka koma a ba mu wankau ko ɗiban ruwa da dangoginsu. Idan mun yi mun gama a ba mu abinci, kaga yanzu tsarin ya koma ban gishiri in ba kaman da kenan. Duk da dai su kuma wasu magidantan yanzu sun ara sun yafa, su ne a kan gaba sun karɓe ragamar barar gurin mutane. Inda wasunsu suke tashi cikin mutanen a taron jama'ar sibarar koroƙon, kaga abin ya sauya kenan, ƙananu sun ajiye manya sun karɓa, ala kyauta. To, amma dai bari ku ji yadda su ƙananun suka ɓullo da dabarun Nemar wa kai mafitar, ko wataƙila Allah ya sa su ma manyan su kwaikwaya su yi nasu tunanin.
Abin da ya sa muke yin haka saboda idan mun yi bara sai mu wuni muna bara ba mu samu ba, shi sa muke yin haka.
Eh, in na ibo ruwa in ce ka bani kuɗi gwanda bani abinci.
Gaskiya muna samun canjin yanayi haka. Sai in kai tun daga safe in tashi ban ci abinci ba, da rana ban ci ba, da daddare ban ci ba. Shi sa ni neman ma kaina sauƙi, na gwammace gwara in yi mata aiki ta bani.
To ko su matan na gida da ake zuwa barar wajensu yanzu kuma ake zuwa su ba da wankau ko ɗibar ruwan da dangoginsu me za su ce a kan batun?
Gaskiya bana jin daɗin irin barar da ake yi mana, bare ma a layinmu a yanzu. Saboda da akwai wani almajiri da yake zuwa layinmu, idan ya shigo layin nan, in dai ya shigo ko bacci kake yi ya katse maka bacci. Ƙarfe 6 na safe ya shigo cikin layin nan, in ya fara bara yayi ta naci, yayi ta naci a gida ɗaya ba zai bari ba. Shi a ta lallai a ta dole yake buƙatar sai an bashi wannan abinci. In ma ka leƙa ka mai magana, da rana sai ya dawo, da daddare ma sai ya dawo. Saboda ni na ɗauka da iya ni kaɗai abin yake damu, ashe ba iya ni kaɗai abin yake damu ba, sai da muka haɗu da maƙota ana mai da zancen.
To a ɓangaren mazan da yake su sun wuyar magantuwa, jakadiyar labarin Zainab Adam Hood ta jiyo ta bakin wasu daga cikin waɗanda suke ganin yadda suke barar.
Kullum a masallatai, akan hanya, kana tafiya ma za a tare ka a ce da Allah ka taimaka mun, ban da ma abincin da zan ci, ban ci ba ko tun safe, wani ma yana da iyalai. Haka ake ta fama, sai dai fatan Ubangiji Allah ya canja mana shugabanni na gari kuma ya yaye mana wannan kuncin rayuwa da ake ciki.
A wasu suna da shi za su bayar, wasu kuma gaskiya ba su da shi, saboda mai su ma na wajen nasu da shi suke kokarta su dan danna wani abu. A daɗuwa suka yi sosai da sosai ma, saboda yanzu aka ga rayuwar ba kamar da take ba.
To ko yaya matsayin barar a mahangar addinin Musulunci? Ga dai amsar daga ahalin abin Malam Dr. Mukutar Ya'u Mai Allina lokacin da jakada Nasir Khalid Abubakar ya miƙa tambayar.
Ba za mu ce ta halatta ba kai tsaye, ba za kuma mu ce ta haramta ba kai tsaye. Dalilan yin ta su ne suke haramta ta ko halatta ta. Misali, wani yakan yi bara hakan nan babu gaira babu dalili, ya ɗauke ta a matsayin hanyar neman kuɗinsa. To ba shakka wannan ya aikata abin da yake haramun. Wasu kuma sukan yi bara da dalili. Idan ka ɗauki hadisin Qabisa wanda Imamu Muslim ya rawaito shi da Imamu Bukhari, hadisin yana da tsayi, amma a taƙaice abin da Annabi yake ce masa, bara roƙo bai halatta ba sai ga mutum uku, ko mu ce dalilai uku. Mutum na farko misali shine wanda annoba ta samu dukiyarsa, sai dukiyar ta lalace lokaci ɗaya. To wannan ya halatta ya yi roƙo, kuma ba wai ya zama roƙo shine sana'arsa ba, a'a, a yi ƙoƙari a haɗa masa wani abu wanda yake na jari da zai iya riƙe rayuwarsa da shi, to daga nan sai ya kamu ya daina roƙo. Na biyu shine wanda ya ɗauki alƙawari ko ya ɗauka wa kansa nauyin zai raba wata rigima, rigima kuma sai an sa kuɗi, ko yana da kuɗi ko bai da kuɗi zai iya roƙo. Sai wanda talauci ya same shi mai tsanani, ma'ana kawai ya zamo yanzu babu hanyar samun, ta toshe, ba kuɗin kwata-kwata, ga nauyi ga ɗan adam da bukatu, ba shi da shi, to wannan shi ma ya halatta ya roƙo. Su ma ba wai su ta yin roƙo aka ce ba, su yi roƙo.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya tsakuro kaɗan.
Maryam Ɗaliti, da ra'ayinki za mu fara. Kika ce wata rayuwa ake ciki, sai dai mai da Allah ya kawo wa al'umma ɗauki da mafita. Kullum haka suke sallama a gidaje da hanyoyi. Suleiman Inusa Kibiya ya ce ababa su da dukan ne wallahi yayi yawa. Wannan ne dalilin da ya sa aka tashi kowa a tsaye. To ma kana nema ya ka kare balantana kana tsugune. Kai dai Allah ba mu abin da za mu saka a bakin salati. Hassan Baboshi Mahamuda Ali yake cewa ai abin ba a cewa komai, da mu ma haka zaka gani a masallaci, gidan boss za ga sama da mutum uku sun miƙe tsaye suna bara. Sai dai Allah ya kawo mana ɗauki, Allah dai ya gyara mana. Khalifa ya Kure ce ai ɗan garin ma yana fama, ina ga almajiri. Amma abin takaici sai kaga mutum ƙatoto yana roƙon mutane, wanda da za ku yi faɗa sai ya kwaɗa ka da ƙasa. Ya dai kamata masu roƙo su daina, su kama sana'a komai ƙanƙantarta. Kamisu Bala bi Kamis yake cewa yanzu waɗanda ake barar su bayar yanzu su ne suke buƙata a ba su.
Ai wannan yanayi sai dai abin da Allah ya yi, kai dai Allah ya kawo mana mafita. Muhammad Abdulsalam Galadanci yake cewa abin dariya, ko da yake da ajiyar zuciya ya fara, ko su ce wanki, ɗebo ruwa da aiki ai ba a samu, sai dai kawai Allah ya fidda mu daga wannan yanayi da muke ciki. Adamu Hussein kace Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa, yayin da Fatima Muhammad ta ce Allah Ubangiji ka yassare wa kowa ya bamu yadda zamu yi. Sanusi Sani da kace wasu magidantan dole ce ta sa suke bara, wasu jarin su ne ya karye, wasu kuma aikin ƙarfi suke idan su ci da iyalansu, sun fita sun yawata aikin ma bai samu ba. Ya Allah ka ƙarfafa mana asiri duniya da lakira. Yayin da Zahardin Khalid ya buga ajiyar zuciya sannan ya ƙara da cewa Allah shi kyauta, sai kuma ya dafe haɓa. Ya ce kuma ba komai ne fa yake jawo hakan ba illa halin matsin rayuwa da ake ciki da kuma tsadar rayuwar. Fatan mu dai har kullum Allah shi kawo mana ɗauki a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. To mun da ra'ayin mai suna mana wanda yake sunansa Gazali Ibrahim Gaza, ya ce muna wani yanayi ne, kai dai Allah ka agaza mana, amin ya hayya mu, sai ɗage hannu. Kash, ba zan samu damar kawo ra'ayin Nazi Samegu da Aliyu Samegu da kuma Sirayya Musa da Ashiru Usha Sheka ba saboda yanayi na lokaci da su da ya ɗaga mana hannu. Gare ka sauran ɗinki.
Tuma dalla baba, kuma za ku iya bibiyar shafukan namu na Facebook da S da YouTube ko TikTok duka dai a Dala FM Kano, kuma gabanin shirin ya ɗora, za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla.
Yawwa, ku mu zo mu je mu ranka ya shimfiɗe ɗin kamfanin siyar da kala-kalar nau'ikan kafet-kafet da suka yi daidai da muradin zuciyoyinku a katafaren kamfanin ɗan Dalama Carpet and Rocks. Shakurkundum ɗin kamfani ne da suka kera sa'a suka yi dace da kawo muku samfuran kafet-kafet na ƙasashen ƙetare: Iranian carpet, Turkish carpet, Chinese carpet, dangin su Sufa Laila, Atlas, haɗi da shimfiɗe ɗin kafet ɗin nan Istanbul, duka a mashahurin kamfanin ɗan Dalama Carpet and Rocks. Daɗin daɗawa, suna siyar da dukkanin ilahirin nau'ikan kafet ɗin da ake sawa a masallatai da gidajen angwaye da amare. Don haka walatan ta zuru babu jira, ku ziyarci mashahurin kamfanin siyar da kafet ɗan Dalama Carpet and Rocks da ke namba 40 kan titin Ibrahim Taiwo kusa da gidan man Criss Cross a garin Kanon Dabo, ko ku zage ku tsala musu tsala-tsalan kira a 08061549395 ko 08096918829. Bisalam ɗan aike ya gama aikinsa daga kamfanin siyar da kafet ɗan Dalama Carpet and Rocks.
Marabanmu. To a nan kuma a yayin da masu koɗan ƙanzan suka fara yin ritayar dole, su kuma wasu ‘yan baiwa masu kasuwar kirifto sun fara raba wuta, shakku ya shigo ciki, sun fara tunanin ajiyewa, wai yanzu faɗuwa ake ba riba. Domin dai maimakon fashewa ta ba da kuɗi, wai yanzu ɓulewa take, ruwan kuɗin ya tsiyaye ta ƙasa. Tun da dai yanzu duk yawanci wasunsu sun shigo da dabarun bayan wahalar mining ɗin da ƙona data da lokaci, ga cajin waya a ƙarancin wutar lantarki mai wahala. Amma duk da hakan sai su ce wai sai mutum ya sa kuɗi ya sai gasfi an zuba mai za a kasuwa. Kuma ƙarshe kasuwar idan an je faɗuwa ake ba riba, domin dai tun daga kan kuɗin kare ba a sake cin mai maiƙo ba, wanda za a ce ya kewaye gari an tabi shasha sosai, sai dai ‘yan ɗaiɗaiku kaɗan-kaɗan, don ko ɓeran Masar da mage ma ruwan suka bawa masu su, shi yasa yanzu masu yin kiriftan ‘yan baiwa shiru kake ji, ba kamar da da suke takwarmato ba buni-buni kaji su.
Gaskiya sai ka zo ka gama wahala kusan wata 2, 3 kana mining, amma sai a zo biya ba za a baka kuɗi wanda za ka ɗan ji daɗi ba ka ci gaba, sai dai a ɗan samma ko kuma ka yi asara.
Za ku je ku yi mining sosai, wani ma ku samu su gas fee, wasu ce kaza, wasu a sa ton da me, amma sai an gama mining a ƙarshe su ba ku $2.
To saboda haka kana cikin recession a wannan ƙasa, data tana wahala, caji ma wahala yake, wuta ta gagara, kuɗin caji mara gindinsa yake zaune, sannan kuma ka zo ka sa data, sannan kuma a zo a ɗibi tsawon lokaci kaga project ya kai wata 3, wata 2, wata 4.
To wasu dai na ganin dama aitin can su ne suka yarda da shi za su saki zahiri su kama gaibu, bayan an daɗe ana faɗa tsintacciyar mage ba ta mage.
Suna tunanin cewa wai mining zai cire su a talauci. Magana gaskiya, mining ba zai cire ka a talauci ba. Kana dan mining ɗinka, sai ka tunanin zaka samu wasu kuɗaɗe wanda kai gaba ɗaya kana samun wannan kuɗaɗen ya cire ka a yanayin da kake ciki. To abin da yake damun mutane kenan.
Kawai ɗan Najeriya ina neman sha yanzu magani yanzu ne. To kuma yanzu an zo an waye gari wannan abun ba zai yiwu ba. Sannan kuma su daman 'yan Najeriya abun da yasa suka rungumi abun nan daman fa wahala ce da wuya da ta dame su.
To a hakan dai akwai kuma ‘yan iya wuya ba gudu babu ja da baya, su yanzu ma suka fara kirifta.
Ai gaskiya a yanzu, a da dai na haƙura, amma a yanzu ma ni na ƙara ɗaura niyya. Ja da baya aka ci ba tsoro ba ne. Mu yanzu muka fara ma yin crypto insha Allah.
Misali, wace ƙwarin gwiwa kuke da shi?
Muna dai da ƙwarin gwiwa, muna yin su da yawa ne. A ciki wannan Allah ya sa muka samu mun samu, wannan ba mu samu ba dama ya sa amfanin ka yi shi da yawa kenan.
Wasu suna ja baya, amma ku kuna daɗa ɗaura ɗamara?
Ai mu yanzu mun ɗaura ɗamara da game da crypto ɗin nan, yanzu ma muka soma.
Mining ko har da komai da komai?
Ai komai da komai, in dai ɓangaren online ne mu duka.
To jakadan labarin dai Nasir Khalid Abubakar ya jiyo ta bakin wani masani a fannin na kirifto don jin ko meye sirrin ne da ya sa wasu suke shirin fita wasu kuma na makalewa.
Sunana Muhammad Sabi Dan Fullo, mamallakin kafa ta koyarwa da koyo na cryptocurrency da harkan blockchain. Mun sani duk wani abu da aka zo aka fara yin shi, to wasu za su yi taking advantage su nemi, musamman shi dan baiwa da yake kawai kuɗi ya zo nema, baya tsayawa ya duba abin da ya inganta ko bai inganta ba, kawai shi tunanin sa ya za a iya samu kuɗi. To kuma ka san daman babu wanda ake so a cuta kamar mai haɗama da kuma mai kwaɗayi. Yawanci wannan wanda za ka ga sun je sun zuba kuɗin su da kuma wanda za su ke ganin an suna ta shan wahalar banza, daman ba su kama abin da yake da kirki da zai musu abin kirki ba, yasa suke ganin kamar har yau ba a sallame su ba.
Dahir ba.
Yawa wanda kuma suke zuwa da tax na kalar mining da za su ce a sa kuɗi, duka wannan ana amfani da kwaɗayi na mutane a ja kafar su.
To gwara dai inda rabo kowa ya kama hanyar samun maimakon ai ta tafka asarar. Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin. Za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji ko me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta akwai labarin da aka kai yaran da aka kama kotu bisa zargin su da ɗaga tutar ƙasar Rasha a yayin zanga-zangar lumana da aka gudanar a ƙasar nan a watan Agusta, kuma wasu ma ba su wuce shekaru 13 ba. Sai dai fa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir, ya ce zai yi dukkan mai yiwuwa don ganin sun shaƙi iskar 'yanci, yayin da lauyoyi da malamai da dama suka ce sun tsaya wa yaran don ganin sun ba da gudunmawarsu. Wannan labarin dai yana matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa subhanallahi, wannan zalunci har ina, yaran da ba su isa kai su gaban kotu ba, Allah dai ya kyauta. Ra'ayin wasu kuwa cewa yake to ai zanga-zangar lumana aka yi, tunda ba tashin hankali suka yi ba ai bai cancanci a kama su ba, yayin da kuma wasu ke cewa gaskiya an ci zarafin yaran nan, domin kuwa a Kano aka yi abu, to me yasa za a kai shi wani Abuja? Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da gidan talabijin na jihar Bauchi suka zanta da tsohon nan Bala Muhammad, wanda a baya-bayan nan hotunan sa da 'yan mata suka karaɗe shafukan sada zumunta, al'amarin da ya susa zukatan al'umma. Sai dai kuma Bala Muhammad bayan da ya shiga hannun jami'an tsaro a zantawarsu da gidan talabijin din ya ce hotunan da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta yanzu an shafe kusan shekaru 20, wasu kuma sun kai shekaru 10 da ɗaukan su. Duk da dai an tambaye shi ko bai ji kunya ba, sai ya ce shi yana da 'yanci kuma bai fiya duba addini ba a yayin da yake gudanar da al'amuransa. Sai dai a hannu guda ya nuna nadamarsa kasancewar har yanzu ko auren fari ma bai yi ba. Wannan labarin dai shi ma yana ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, yayin da al'umma da dama ke cewa subhanallahi, wannan tsoho Allah ya shirye ka. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke wannan 'yancin nasa aiko bai amfana masa da komai ba, domin kuwa a ko ina addini ne kan gaba, yayin da kuma wasu ke cewa Allah daɗa shirya mu. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntan. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu sauke tukunyar dahuwar shirin na wannan rana. Adam Abubakar Indallahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai wanda ya tiritiri wajen ganin haɗuwar shirin Nasir Khalid Abubakar, ga abokan aiki ‘yan biyar sara kan zazu har da sa idan Ma'azu Musa Ibrahim. Ni kuma da na shirya na gabatar Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.